Ni fa ina ganin Sheikh Asadus Sunnah ɗan ta'adda ne, cewar Nana Aisha. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Nana Aisha, ta saki wani faifan bidiyo a yau yau da safe, inda take magana akan cewar fa ita tana zargin wannan shahararren malamin nan, wato Malam Asadus Sunnah fa, inda take zargin cewar fa ita wallahi tana zargin cewar ɗan ta'adda ne shi. To dai akan haka ne dai bayan wannan kalma da ta faɗa ya mutsa hazo a TikTok, inda mutane daban-daban suka fito suke ta awallawa da ita. Masu sauraron mu, ba zan yi cika surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Hi viewers, ƙasar nan fa ya koma wani abu. In dai za a iya samun malamai a ce da su ake kisan kai, da su ake zubar da jini, me ya rage mana kuma? Wai malamin da zai hau kan mambari wai yana maka wa'azi, yana giya maka ga abin da Allah ya ce. Wai shi ne kuma za a sami hannun shi dumu-dumu a cikin zubar da jini, yana karɓan kuɗin jini. Malamai, saboda sai ku duba ma, malamai na aikin me suke? Ba sana'a ba, ba aiki ba. Yanzu ya fito yana rantsuwa akan motan da ya siya, ba mota aka yi accusing naka da shi ba. An yi accusing nashi da kuɗaɗe da ake loda mishi a bayan mota. Sai ya rantse wannan ba kuɗi ba ne. Sai ya rantse ba haka ba ne. Sai su fito fa ga wai suna adawa da juna, suna zagin juna, amma ya zo wajen rabon kuɗin jini sai ga sun haɗa kai. Sun haɗa kai. Sun mai da mu shashashu. Wai yanzu wani malami za mu yadda da shi ne? Tunda duk kun koma mafiya. Yanzu Ribadu, da duk ƙarfin kujeranka, da yanda kujeranka yake da ƙarfi, ake kira sunayenka a cikin wayannan maganganu. Shi da wannan ya fito yanzu misali ya ce shi gashi ya san inda Turji yake. Ya kamata a ce shugaban tsaro a neme shi, ya je ya nuna inda shi Turjin yake, tunda shi ya san da yake suna zama. Ya ce in ka isa ka zo ya kai ka kuda kai zama. Shi mala'ikan cire rai ne? Ko dai mala'ika shi ya zama masu cire rai kenan, tunda su suna fisge rai dole. Ya kamata a ce hukuma sun ɗauki wannan malamin ya nuna inda 'yan ta'addan nan suke. Wannan magana da za kalla ne, ba magana da ya kamata a ce gwamnati sun yi shiru. Wa a san inda Turji yake fa, an san fa inda yake. Wai kuma wai sai abin da kake wai sai yana magana wai abin da aka mishi ba daidai ba. Me aka musu da ba daidai ba? Su waye suka musu abin da ba daidai din ba, da ba za su nemi wanda aka ni suka musu ba daidai din ba? Wayannan din ba su da iyali ne? Gwamnati, in gwamnati ne suka musu ba daidai ba, gwamnatin ba su da zuriya ne? Me yasa ba sa ɗiba zuriyan gwamnati din? Sai talakawan da ba su san hawa ba, ba su san sauka ba, suna zaman su, ba su san komai ba. To a kansu ne za a yi fansa. Su gwamnati ɗin da suka musu laifin su neme su mana har gidajen, suna da makamai, suna da inda za su samu su yi tracking nasu su kama su. Ko ta katanga sa su ya jefa bambu ya faɗa cikin gidansu. Ina ruwan talaka? Wama me aka musu da suka gan kisa ne ya cancance abin da aka musu, ramakon da ya kamata su yi da kisa ne, me aka yi musu? Abin da ya kamata a bincika kenan, abin da aka musu, aka ce wasu ma din ba musu ba daidai ba. Me rashin daidan da aka musu? So shi dan ta'adda zai iya barnan shi kuma ya ce ya ije makamai kuma ana neman sulhu da shi. Amma kai ka fito kai magana ba daidai ba, yanzu da zan yi wani magana da na san shi, da yanzu zan farta in yi wani magana yanzu nan, za a nemi duk inda nake a zo a ɗauke ni, a kai ni prison akan na yi magana ba daidai ba. Gwamnonin suna magana. Kun ga matsalar mu nan? Matsalar mu nan yana tsakanin mu da mu, mu ne matsalan kanmu, ba abin da shugaban kasa zai iya yi a kai. Tunda mu da mu ne muke kashe kanmu, me muke so yayi? Kuna nan ina ne Dauda ya ce shi ya je ya samu shugaban kasa akan abin da yake faruwa a ƙasan shi. Abin da yake faruwa. Shugaban kasa is not aware of it, bai sani ba.
Report da ake gaya ma shugaban ƙasa daban. Shugaban sojoji ya san komai. In aka tura mishi mutane jami'an tsaro, sai je janye su. Kuna ina suka yi wannan maganganun? Me yasa irin wannan ƙananan maganganun nan ba mu amfani da shi? Komai yadda suna gaya mana magana a dunkule, mu sai daga inda magana yake fitowa. Nan tashi ce shugaban ƙasa bai yi kaza. Shi yasa aka ɗauko duk mukami na tsaro aka ba arewa. Saboda me yasa? In dai aka ɗauka aka ba wani Christian, in shi ne akai lokaci za mu yi da abin kamar abin addini ne fa. Ah, su Christian suna kashe Hausawa, ai suna so su rage mu, mun yi yawa, kaza kaza, eh, arnan nan ai yana so ya rage mu ne. Da yanzu ana surutai, an mai da abin na addini. Shi yasa aka ɗauka duk makamai na tsaro ake ba wa arewa. Kun ga waye iya magana? Amma da yanzu da yi kuskure a cire wani ɗan arewa akan wannan mukamin, a ɗauka a ba Christian, a ce ka zo ka hau, da an koma da abin ya koma yaƙi fa. Malaman namu ne za su zo na akan mambari suna cewa a dinga jin tsoron Allah, wai su ne shaiɗanin, su ne suke kashe mu, saboda da kuɗin jini suke rayuwa, da kuɗin jini suke ci, suke sha, suke sutura. Sai su kuma shugaban da suka san suna da wayansu, sun san me yake tafiya. Ai kun taɓa ga sun ɗauka sun ba wani ɗan kudu? Arewan dai suke bayarwa, duk dai a yi zaman lafiya. Amma saboda mu arewan ne akan mulki, ba ma ganin illan abin, mun kama bakin mun yi shiru. Da yanzu shugaban kasa zai ce bari ya yi gyara, ya cire 'yan arewan akan wannan mulki, ya ɗora Kristan a kai, saboda su suna da tsoron mutuwa sosai, za su yi aiki. Za a yi mutuwa, amma daga baya za a yi aiki. Amma wannan lokacin process na mutuwan nan da ake yin nan, za a juya shi a mai da shi na addini. Shi yasa aka ɗauka 'yan arewa duk mulki na tsaro ake ba su, duk mukami kan kujera na tsaro ake bayarwa. Mu ci gaba da kashe kanmu, tunda har yanzu ba mu gane gaskiya ba. Mal'anun malamai na ciki dumu-dumu. Har malami ya fito ya ce abin da aka yi wa Turji su ma ba musu ba daidai ba, wannan jahili. Wai kuma malamin zai zo hau kan mumbari ku zauna kuna sauraron wannan malamin? Wannan malami ne ko ɗan mafiya? Ko ya ɗauka malantaka ya rufe fuska da shi? Har ya ce yana ce in ka isa ka zo ya kai ka ku je ku zauna, da ka iya zama da Turji. Wannan malami ne? Ya fito yana kare kashi, shi ya siya mota kaza, ka fito ka ce kuɗin da aka baka ɗin ƙarya aka yi maka, wannan ba kuɗi ba ne. Ku ba yawancin malaman nan ku bincike sai sa ku gansu motocin da suke hawa da gidajen da suka ba aikin komai suke yi ba. Wai sai a ce an ba su kwangila, su kaɗai ake ba kwangila ne? Duk da kuɗin jini, wallahi gwamnati sun sani. Kuma Ribadu, ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. Kun ga Allah, jinin talakawan nan da kuke zubar wannan ba gashi asirin ku na tonuwa da ɗaya da ɗaya ba. In Allah ya yarda, duk malami da wani babban da ya ce talaka ba zai huta ba, talaka ba zai samu sukuni ba, sai Allah ya tozarta ku. Wai malami ne fa, wai ya je ya zauna, wai sun ije makamai. Ƙarya ne, Turji bai ije makamai ba. Turji ya bayar da mukaman da suke ƙoƙarin karɓa hannunsa, shi ya bayar. Guda ɗaya, Turji bai bayar da bai ije mukamai ba. Wai kuma da wai gaskiya da malami ka fito kai wannan, ina shugaban tsaron da ba za su kama malamin ne ya je nuna inda Turjin yake ba, tunda su suna claim ba su sani ba. Ya fito har an bashi sarauta. Malamanmu, malamai, har kuma kuna iya zama wai kuna jin wa'azin waina? A'a, Allah ya sa mu dace.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar mahimman kanun su. Kun ji cewa Nana Aisha ta ce fa ita tana zargin cewar wannan shahararren malamin nan, wato Sheikh Ahmad Sunna, fa ɗan ta'adda ne.
Inda a yau dai ta saki wani faifan bidiyo a shafinta na TikTok, inda ta fito ta bayyana wasu sirrika akan wannan shahararren malamin nan, wato Sheikh Ahlus Sunna, inda take magana akan cewar ita tana zargin cewar fa wannan malami ɗan ta'adda ne, domin kuwa ba yadda za a yi a ce wani malami ya dai je wajen Bello Turji ya fito lafiya haka kawai ba tare da ya samu wata matsala a rayuwarsa ba. To ita dai akan wannan ne dai ta fito take ta magana, inda take tunanin cewar ba gaskiya zai yi wuya malam shi ma ba ɗan ta'adda ba ne ba. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labari da muka kawo muku? Ku faɗa mana shi a comment section. Daga nan sai ku danna mana subscribe.